Mai da kakkausan martani ga Atiku cewa ya sani fa ba shi kaɗai bane ɗan siyasa a faɗin ƙasa Najeriya, kuma ba dai shi aka kafa jam'iyyar PDP ba.
Allah ya raka taki gona, ba yau bane na farkon fitan shi. A ba zai yiwu ba jam'iyya ta kasance kamar mutum guda aka yi ma ita. Ɗaya daga cikin abubuwan da ake korafi a Najeriya shine jam'iyyar PDP ta kasance kamar wata 'ya zuwa ga tsohon shugaban ƙasa Atiku Abubakar.
Domin jiya mun ga alaƙaƙai Alhaji Atiku Abubakar, kamar yadda shugabancin jam'iyyar PDP ya zarge shi da kwancewa PDP zane a kasuwa da cutar da ita, sai takama da kuɗi.
Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, Sanata Kashi Shatima, Malam Nasiru El Rufa'i, Alhaji Atiku Abubakar, cikin su wa zai zamo magajin marigayi Malam Muhammadu Buhari a siyasar arewacin Najeriya?
Magana ta Allah, babu wanda kusan ce yanzu tauraruwarsa take haskawa irin Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, kuma al'umma daga jina sun san me nake nufi da haka. Kawai illa iyaka shi mai girma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya sani cewa yanzu ƙalubale ne a kansa.
Muna tafe da wasu al'amuran siyasar jihar Kano.
Na ji wani wai shi mai tabarma yake ko mai fulo ko mai katifa yake ne, yana taɓa iyayen gidanmu cewar Wada Masu a ƙaramar hukumar Gwale wai ba shi da ko mutum huɗu. Ya koma baya tambayi zaɓe da aka yi, Wada Masu ba Malam Shekarau bane. Malam Shekarau ne ya samu ƙuri'a huɗu a zaɓen shugaban ƙasa da aka yi a akwatinsa, kowa ya gani, duniya ta gani.
Wani munafiki dan ya kware a riƙe sanda ko a riƙe kokara ko a wani ɗingishin banza, ɗingishin ƙarya, ya zo ina gaya mutane cewa wai shi ɗan gwagwarmaya ne. Wace gwagwarmaya kai?
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aminu Yahya Tudun Wadda ke farin cikin sake kasancewa da ku ta cikin shirin Baje Haja, wanda kan baiwa 'yan siyasa damar faɗin albarkacin baka. Kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya tanadi, mu kuwa muke cin gajiyar sashi na 22 a kunshin wancan kundi. Masana da masu sharhi kan harkokin siyasa na ganin ficewar tsohon mataimakin shugaban ƙasa Najeriya Atiku Abubakar daga jam'iyyar adawa ta PDP zai iya shafar tagomashin jam'iyyar PDP a zaɓuka masu zuwa, wanda idan mai sauraro bai manta ba, a jiya Laraba ne Atiku ya sanar da ficewarsa daga jam'iyyar da ya yi wa takarar shugaban ƙasa sau biyu, yana mai cewa saboda yadda ta sauka daga kan layi kuma ta sauka daga kan manufar talakawan Najeriya yasa ya fice daga jam'iyyar ta PDP. Sai dai PDP, wadda ita ce babbar jam'iyyar adawa ta ƙasa Najeriya, ta mayar wa Wazirin Adamawa martani, inda ta hakikance cewa ficewarsa ba za ta haifar mata da wani gibi ba, wanda zuwa wannan lokacin haɗa wannan rahoto tsohon mataimakin shugaban ƙasar bai bayyana inda zai koma ba. To amma ana zargin ya ɗauki mataki ne da komawa jam'iyyar haɗaka ta ADC domin ƙalubalantar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a babban zaɓen shekarar 2027. Wannan ne karo na uku da Atiku Abubakar ke barin PDP tun bayan shigarsa 1998, lokacin da ya lashe zaɓen gwamnan jihar Adamawa, inda daga baya ya zama abokin takarar shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo a waccan jam'iyya. Mataimakin sakataren yada labarai na jam'iyyar PDP, Malam Ibrahim Abdullahi, ya yi kirarin cewa Atiku na ɗaya daga cikin waɗanda ke haddasa fitina cikin jam'iyyar, kuma ba fa a jiya ne kaɗai Atiku Abubakar ya fita daga jam'iyyar PDP ba, ba zai yiwu jam'iyyar ta kasance kamar yadda Atiku yake zargin shi kaɗai za a baiwa takarar shugabancin ƙasa a zaɓen shekarar 2027, kamar yadda ya shaidawa sashin Hausa na BBC.
To Allah ya raka taki gona, ba yau bane na farkon fitan shi. A ba zai yiwu ba jam'iyya ta kasance kamar mutum guda aka yi ma ita. Ɗaya daga cikin abubuwan da ake korafi a Najeriya shine jam'iyyar PDP ta kasance kamar wata 'ya zuwa ga tsohon shugaban ƙasa Atiku Abubakar, wacce yake amfani da ita duk lokacin da yake so. Bai yiwuwa a ce ko yaushe kai tunanin kai kaɗai ne, in ba za ka samu yadda kake so ba sai ka fice ga jam'iyya. Wannan ya nuna cewa mulkin ma na ƙasa in ka samu ba adalci za ka yi ma mutane ba. Za ka ga cewa 'ya'yan jam'iyyar PDP ne, musamman waɗanda suka more ma jam'iyyar nan, su ne suke yi ma jam'iyyar nan zagon ƙasa. Shi Atiku Abubakar.
Yana cewa akwai rikici da ake samu a cikin jam'iyyar. Ya ce wannan daga cikin dalilin da ya sa ya fita daga cikin jam'iyyar.
Wane ne ya haifar ma shi ministan babban birnin tarayya wannan irin ƙarfin da yake yi? Wannan Atiku Abubakar din ne. A 2015, bayan ya kama Muhammadu Buhari an faɗi zaɓe, wannan ministan na birnin tarayya yana gwamnan jihar Rivers. Ai su aka bari da ɗaukar jam'iyyar nan akan su niki-niki har muka kai 2019. Ina Atiku yake A lokacin ai dole ne za a kai ƙarshen abu.
Wato shi Atiku Abubakar ana ganin sa kamar wani jigo ne, a musamman zaɓen da ya wuce na 2023, ana ganin shi ne ya zama na biyu, kuma wasu na ganin kamar shi ne ma yi wa PDP riga da wando. Shin kuna ganin ficewar ba zai kawo ragewar tagomashinta ba?
Ko a haɓar rigan mu, PDP bata damu da wannan ba. Amma yi shugaban ƙasar da ya yage tiketin shi na PDP ya fita, sai gashi kuma 2019 ya kama ma Atiku Abubakar din.
Gashi yanzu ya ayyana ficewarsa daga cikin jam'iyyar. Shin hakan kamar ya kawo ƙarshen rigingimun da take fama da su ne?
Eh to, mu dai in dai a jam'iyyar mu ne na PDP, insha Allah yanzu za a ga sabanin abin da aka yi ta gani kwanakin nan. Za mu samu haɗin kai, za a iya sabon lale, a yi shimfiɗa mai kyau, a ba kowa daman ya zo ya jaraba.
Mataimakin sakataren yaɗa labaran jam'iyyar PDP na ƙasa kenan, Malam Ibrahim Abdullahi. Haka kuma magoya bayan jam'iyyar PDP irin su zakin hamayya Malam Aminu Gurgu Mai Filo ke cewa a yanzu fa sun rabu da alƙaƙai. Dama fa Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar da shi aka yi wa jam'iyyar PDP yankan kunkurin bala idan ba a manta ba.
Dukkan wani ɗan jam'iyyar PDP je a faɗin Najeriya, musamman mabukata takarar shugaban ƙasa ne, gwamna ne, sanata ne, majalisar tarayya ne, majalisar jiha, hatta ciyaman da kansila, ina tabbatar ma na jam'iyyar PDP sun kwana da farin ciki, domin jiya mun ga alaƙaƙai Alhaji Atiku Abubakar, kamar yadda shugabancin jam'iyyar PDP ya zarge shi da kwancewa PDP zane a kasuwa da cutar da ita, sai takama da kuɗi, sai kurin kuɗi wanda jam'iyyar PDP bai gina ta ba, rusa ta yi. Wata da ita da ita su yadda da ni, domin duk kuɗin da Atiku Abubakar yake takama da shi, sai da aka je shaidu kwata jam'iyyar PDP aka saka mana sakata, aka kulle mana gam. Ina magana kurin kuɗin? Kuma ina tabbatar ma rikicin da zai fada a jam'iyyar ADC kare ba zai ci ba, domin ga wasu sun ebe su sun maka su a kotu. Ina tabbatar ma jam'iyyar ADC na a cikin wata ɗaya, saboda lalacewa da buƙata irin tasu, a ce sun yi SDP, sun yi ADA, ainihin ma ta fatali da magana AD din, yau gashi sun shiga jam'iyyar ADC ake zargi. Kuma gwamnan Kaduna da bakin sa ya faɗa, ya ce cewar wucin gadi ce, domin su harkar su buƙata kullum a ce Atiku Abubakar ya fito takara. In Allah da a yadda Allah ya jarabci Atiku Abubakar da son takara, in Allah da Allah ba zai cika masa burinsu ba. Amma ka ji wani wawa wai saboda san yana son Atiku ya bashi kuɗi, a'a, wai yana nema ma ya wanke Atiku domin duniya za ta yadda da ni cewar a baya wace magana ce baka gaya wa Alhaji Atiku Abubakar ba? A lokacin da muka ɗauki gammo muka ɗora na ɗora a kaina har koraye na tallan Alhaji Atiku Abubakar. Atiku Abubakar ba ko ban sai ban ba kai ko kowa ya sani duniya yau duk mutumin da kai kullum ma ca kake ai idan Tinubu ya gyara ya kaza da kaza, saboda haka za ku zo ku yi. Ina tabbatar ma kuɗi ne, ƙofa ce aka rufe. Yadda yake wa wasu a gwamnatin Buhari bai samu ba, wai yanzu yake nema ya ɗauko Atiku. A wai hai irin dai su ɗin ne dai su ne. Ina tabbatar ma jam'iyyar PDP ba za ta tozarta a idanunka ba. Kuma jam'iyyar PDP yanzu masoyanta suna da dama wanda suka fito su ne mata fatan alheri.
Zakin hamayya jagoran 'yan midiya na gidan Sanata Malam Ibrahim Shekarau kenan, Malam Aminu Gurgu Mai Filo. Sai dai Honorable Nura Bala Salanta, tsohon sakataren jam'iyyar PDP na mazaɓar Kabuga, a wannan rana shi ma ya fice daga jam'iyyar PDP ya kuma koma jam'iyyar haɗaka ta ADC, tare da wasu kalamai da yake mai da martani ga Malam Aminu Gurgu Mai Filo.
Na ji wani wai shi mai tabarma yake ko mai fulo ko mai katifa yake ne yana taɓa iyayen gidanmu cewar wada masu a ƙaramar hukumar Gwale wai ba shi da ko mutum huɗu. To ya koma baya tambayi zaɓe da aka yi, wada masu ba Malam Shekarau bane. Malam Shekarau ne ya samu ƙuri'a huɗu a zaɓen shugaban ƙasa da aka yi a akwatinsa, kowa ya gani, duniya ta gani, ƙuri'a huɗu ya samu, wanda Atiku kuma shi ya ɗauki amana ya bawa gaba ɗaya, kuma ƙarshe aka zo aka ji kunya. Ba to wada masu ba irin Malam Shekarau bane.
Wannan martani kuke mayarwa, wato Bala Majin yana da mutane kenan kuya?
Wada masu shine Gwale, wada masu shine Gwale, ya je ya tambaya ya gani, wada masu shine Gwale. Kuma wancan shirin ba ci din ba, an daina yin ta. Mai gidansa ya yi ihu coalition ba abin da za ta iya yi, ba za a kada shugabancin Bola Tinubu ba, ba wanda ya kira shi. Ya zo APC su kira shi da aka saba bashi ministan wata 6 da muka taimake shi a PDP aka bashi, ya yi tunanin can ma APC za su bashi, ya ji ba su bashi ba, shine yake tunanin wannan, shine take tunanin ya zo ya zauna a jam'iyyar PDP. To ya zo ya zauna da jam'iyyar PDP.
To gani ake kamar wai jam'iyyar PDP su ne Malam Ibrahim Shekarau, kamar yadda ku ake ikirarin ma kamar ku barin ta ma za ku.
A to maganar ka ce PDP Malam Shekarau, Allah na tuba, ai sai dai ko makaho wanda yake dai a garin nan dai a jihar Kano.
A Najeriya, kai ka san ai Ambassador Aminu Wali shine jam'iyyar PDP. Kuma da kake magana akan Mamina Bako Lamido, Mamina Bako Lamido ai shine mutumin da ya koran maka Kwankwaso daga cikin jam'iyyar PDP har ka iya dawowa da kai da mai gidanka Malam Shekarau. Da rigimar ta zo kuka ga ba za ku iya rigima ba, ba fita kai ko ba PDP ba. Mamina shine baya Kano, baya Kaduna, baya Abuja, ana rigima ana shari'a da shi da Sagagi har sai da ya kori su Kwankwaso. Da Mamina bai jajirce ya kori su Kwankwaso ba a matsayinsa na shugaban jam'iyya ba, da ba kai sama ka dawo PDP.
Wai yanzu su waye PDP ne in ba su Malam Shekarau din?
Ai duk da mun fita mun tafi ADC haɗaka, wallahi ba za ka yi magana ba. Ai mai gidan ubanmu yana nan, Ambassador Aminu Wali da Sule Lamido duk suna nan a PDP. Yadda Wike ya yi wa APC aiki, su ma suna nan za su yi masa wannan aiki. Motoci ne da mu guda biyu, muna gyara wannan, muna gyara wannan, in wannan ta gyaru sai ɗaya ta ja ɗaya.
Ba kwa kishin PDP kenan ya tabbata.
A magana PDP ai sun riga Wike ya ba su aiki a jihar Kano da shi da Bello, Sanata Bello, wanda muka mutu a kansa a Kaduna, muka yi duk abin da muka yi a kansa a Kaduna, amma yau ya zo ya zalunce mu a tafiyar nan. Yau ya zo zalunce mu a tafiyar nan. To don haka jam'iyyar PDP mun batta, mun fita, mun bi sahun mai gidanmu Alhaji Atiku Abubakar, kuma da yardar Allah shugabancin ƙasa. Tsorata suka yi dai ai saboda sun ga yadda ta fito wannan. To yanzu a yau PDP sai kai Malam Shekarau, Allah na tuba, ana magana wani kai da baka iya tsaya kai rigima da Kwankwaso, mu da muka tsaya muka yi rigima da Kwankwaso.
Honorable Nura Bala Salanta kenan, tsohon sakataren jam'iyyar PDP na mazaɓar Kabuga a nan Kano. A daidai lokacin da 'yan Najeriya ke ci gaba da jimamin rasuwar tsohon shugaban ƙasa Malam Muhammadu Buhari, hankali ya fara komawa kan wani ɗan siyasa ne zai iya maye gurbin sa a siyasar arewacin Najeriya. Ana da yi wa marigayin kallon ɗan siyasa na daban wanda yake da kurjini da farin jini a idanun al'ummar ƙasa Najeriya. Har ta kai ga wasu na cewa Malam Muhammadu Buhari shine ɗan siyasa na biyu da ke da irin wannan tagomashi daga talakawan Najeriya bayan marigayi Malam Aminu Kano. Marigayi Malam Muhammadu Buhari shine ɗan siyasa ɗaya tilo a tarihin arewaci da ma sauran sassan ƙasa Najeriya da ke iya samun ƙuri'u masu yawa miliyan 12 zuwa miliyan 15 ba tare da ya samu goyon bayan wasu 'yan siyasa jigajigai ba ko kuma masu hannu da shuni a faɗin ƙasa Najeriya. Idan dai mai sauraro bai manta ba, marigayi Malam Muhammadu Buhari kafin ya samu nasarar zama shugaban ƙasa a zaben shekarar 2015 a jam'iyyar haɗaka ta APC, Muhammadu Buhari ya tsaya takarar shugabancin ƙasa sau uku a shekarar 2003 da kuma shekarar 2007 da shekarar 2011 ba tare da Malam Muhammadu Buhari ya samu nasara ba. Kallo dai ya koma sama tsakanin Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar da tsohon gwamnan jihar Kano Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, sai kuma mataimakin shugaban ƙasa Kashi Shettima da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufa'i. To amma magoya bayan jam'iyyar APC irin su sakataren ƙungiyar APC ga dangaren bakin tulu Comrade Abubakar Abdullahi dan garin nan, shi ma na ganin cewar babu wanda tauraruwarsa ke haskawa kamar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
Farko dai muna amfani da wannan dama domin yi wa al'ummar jihar Kano da arewacin Najeriya da ma Najeriya gabaki ɗaya ta'aziyya na rashin ubanmu shugaban ƙasa Malam Muhammadu Buhari. Muna addu'a Allah Ubangiji ya gafarta masa, Allah ya yafe masa. Sannan magana da ake na cewa wane ne ake ganin a wannan siyasar a yanzu zai iya maye gurbin shugaban ƙasa Malam Muhammadu Buhari a arewacin Najeriya, magana ta Allah babu wanda kusan in ce yanzu tauraruwarsa take haskawa irin Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Kuma al'umma daga jina sun san me nake nufi da haka. Kawai illa iyaka shi mai girma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya sani cewa yanzu ƙalubale ne a kansa, ya zame masa wajibi ya tashi tsaye ya yi duk mai yiwuwa wurin ganin ya karɓi wannan ragamar. Domin me? Domin al'ummar Najeriya, al'ummar Arewa yanzu idan su ya dawo gare shi.
Amma wasu na ganin ai kamar siyasar Kwankwason ba ta wuce iyaka jihar Kano ne kawai.
Mutanen da ba su san siyasa ba su ne suke wannan tunanin, amma magana ake maka ta mutumin da yake da Najeriya, ma'ana abin da Bature yake kira nationalist. Kwankwaso nationalist ne, ba magana yake ta ɓangaranci ko kai ɗan Kano ne ko kai ɗan waye, a'a, mutum ne wanda na tabbatar da cewa idan aka saka shi a gaba zai iya shiga kudu da arewacin Najeriya da duk wani yanki na Najeriya ya haɗo kan waɗanda ake tunanin za a iya haɗa kansu domin a zo a ciyar da Najeriya gaba. Rashin samun wannan damar ne yasa kake ganin mutane suke ganin kamar iya Kano ne. Magana ta gaskiya, Kwankwaso ko a yanzun nan ina gaya maka wannan cirko-cirkon da kaga an yi a siyasar Najeriya shi ake jira.
Amma ba ga irin su Kashim Shettima ba, mataimakin shugaban ƙasa, da kuma su Wazirin Adamawa, ga su kuma Malam Nasir El-Rufai, baki ɗaya duk kuma su 'yan arewacin Najeriya ne.
Ai a zahiri ina gaya maka, ai Kwankwaso kamar yadda shi Janar Muhammadu Buhari Allah ya gafarta masa yayi haka, in ka kalli yadda siyasar Kwankwason take, kuma na ji akwai maganganu da dama waɗanda ma suke nuna.
Cewa a siyasance shi kansa marigayi Malam Muhammadu Buhari ya nuna cewa in dai a siyasa ne yana ganin kamar magajinsa shine Dr. Rabiu Musa Kwankwaso.
Sakataren ƙungiyar APC kadangaren bakin tulu kenan, Comrade Abubakar Abdullahi ɗan garin nan. Idan muka ajiye wannan batu kuwa, mun tare ɗan daren Minjibir ne ya shigo da yabawa gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf tare da shugaban ƙaramar hukumarsa ta Minjibir, Honorable Jibril Nalado.
To muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da Allah ya bamu gwamna jajirtacce, Injiniya Abba Kabir Yusuf, Balaraban gwamna, wanda duk inda ka zagaya a garin nan a jihar Kano, kilomita 1, 2 sai ka tadda ayyuka na mai girma gwamna. Matasa ana ta ɗaukar su, wasu burkiloli, wasu kuma gyara kwata, wasu aikin titi, wasu gina blok, masu rodi, masu siminti, masu kwano, ko ina a jihar Kano. Jihar Kano ta canza. Mai girma gona, mu ne maka godiya. Kuma muna yaba shugaban karamar hukumar mutumin Jibril, Honorable Jibrin Nalado, duba da shi ma yana koyi da mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf wajen jajircewa, wajen mu'amala, wajen kyautata al'umma. Saboda haka mai girma shugaban karamar hukumar mu, mun yi dacen shugaban karamar hukuma, yana ƙoƙari musamman wajen bin fayil ɗinsa a ministry. Wannan shi kadai ya kamata a yaba masa, domin ba kowane shugaba bane ke iya ajiye lokacinsa ba dare ba rana wajen yin wannan.
Amma ba aikin al'umma aka ɗora shi ba, ai ba wai dole bane sai an fito duniya ana komai ba.
To ai akwai wanda duk an zaɓe su amma su ba sa irin wannan, shi yasa ai muke yaba masa, matashi ne jajirtacce. Muna yaba maka shugaban karamar hukuma, kuma muna so a ci gaba da riƙe matasa, a ci gaba da riƙe dattawa na jam'iyyar nan tamu na NNPP, kai wanda ma ba sa jam'iyyar, wanda suka yarda da cewa kana abin alheri. Mai girma shugaban karamar hukuma, a jawo su domin ci gaban ayyukanka da ci gaban mai girma gwamnan jihar Kano da ci gaban Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso na fata da muke masa da ikon Allah ya zama shugaban ƙasar tarayyar Najeriya.
Muntari ɗan duran Minjibir kenan daga jam'iyyar NNPP ƙaramar hukumar Minjibir. Mu karkare shirin da kalaman mataimaki na musamman ga gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, SA Alhaji na Goda, da ya shigo cikin shirin da wani martani da gugar zana irin ta siyasa kamar yadda za ku ji.
Ai a yanzu maganar da ake a ce mai girma kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano, mai girma Kwamara Abdullahi Waiya, ɗan kishin ƙasa wanda ya yarda a gina Kano, a gina al'ummar Kano, a taimaka wa al'ummar jihar Kano. Wani munafiki dan ya ƙware a riƙe sanda ko a riƙe kokara ko a wani ɗingishin banza ɗingishin ƙarya ya zo ina gaya mutane cewa wai shi ɗan gwagwarmaya ne. Wace gwagwarmaya kai? Gwagwarmaya bata huce irin ta sa Abdullahi Waiya ba. Shi Abdullahi Waiya zuwa yi taimaki tsarin nan na Kwankwasiya, kuma ya taimaki tsarin Kwankwasiya, domin shi ne wanda kake munafunci kake cewa wai ya tafi ya ɗebo 'yan ƙungiyoyi suna taimakon mai girma Abba Kabir Yusuf, ba a taimaki 'yan Kwankwasiya ba. A jihar Kano muna da mutane sama da mutum miliyan 24 zuwa da biyar. Yanzu mu 'yan siyasa mun fice mu da 100,000 da 'yan gandujiyar da 'yan Kwankwasiya da 'yan kowace jam'iyya da suke jihar Kano. Kuma sannan dan wani ya zo a taimake shi, kai saboda tsabar kai munafiki ne ka zo baka so a taimaka, kuma har kana faɗa cewa wai kai gwagwarmayar ka a tambayi Abdullahi Abbas. Ai Abdullahi Abbas ƙarya kai masa, da kai wa Abdullahi Abbas ƙarya, Allah ya ji kan ɗan baturen kulkul. Dan bature shine ya ƙwace mu da ni da kai a gurin Abdullahi Abbas, ya hana duk wata tajarima da za a yi mana a jihar Kaduna. Kuma idan kana magana Baffa Babba Dan Agundi, wai kayi wa Baffa Babba Dan Agundi shari ko ƙarya ko ƙage, ai a tambayi Allah ya ji kan Aminu Babba ba dan ya mutu ba. Lokacin da kai wannan shakiyancin, kai wannan rashin mutuncin, ai ni na je na samu Aminu Babba Dan Agundi, na ce ka yi wa Baffa magana, ya ɗauki waya a gaba na ya kira Baffa, ya ce me wakilin sanda ya maka kake neman sa dole zaka garkame shi? Ya ce shari ya min kazafi, nake so in ɗauki hukunci na shari'a a kansa. Sai ya ce Baffa siyasa ake, kai haƙuri. Wannan wakilin sanda shine zai zo ina cewa wai shi dan gwagwarmaya. Ina gwagwarmaya banda ƙarya da munafunci da cin amanar siyasa?
Wai approval aka ji an ce fa sama da miliyan 100 ne za a yi da su.
Idan an yi approval ɗin miliyan 1000, shi approval ɗin miliyan nawa aka yi masa? Kuma me yayi da ita in banda munafunci da ƙarya da cin dunduniyar mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Alhaji Abba Kabiru Yusuf? Duk wani abu da aka yi a wannan ma'aikatar ta information, ya haɗa kai da wasu munafukan ma'aikata, yana zuwa yana cewa a bashi sirri. Me aka yi? Me aka samu? Me ake yi? Daɗin abin da duk mai girma gwamna ya yi wa Kwamar Abdullahi Awayya yana gani a ƙasa, mu ma muna gani a ƙasa, ma'aikata suna gani a ƙasa. Saboda munafincin ka wakilin sanda, haka ka je ka ce Sunusu Bature ya yi maka alfarma, ya ɗauki 200,000 ya baku, za ku je ku yi ƙaryar ku. Ba ku yi ƙaryar ba, Abdullahi Waiya ya ɗauki 500,000 ya baka saboda kai munafiki ne, baka iya nuna wa anda kuka yi hulɗar tare ba. Mu za ka gaya zancen banza ko zancen ƙarya? Sunusi Kata Madobi ya fi ka agun gwamna, ya fi ka.
A guna, ya fi ka a gun Wayya, ya fi ka a gun Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya fi ka a gun duk ɗan Kwankwasiya, domin kai munafiki ne. Kana zuwa gidan Barau kai magana Barau, kana zuwa gidan Baffa, kana zuwa gidan Murtala Sule Garo. Amma in ka je gidan Murtala Sule Garo ba matsala bane, domin dan mu ne, mutumin kirki ne, ina yin abin da ya dace. Amma munafincin ka na cewa shugabancin jam'iyya da za a ƙwace wa Abdullahi Abbas, Abdullahi Abbas a cikin jam'iyyar APC ba shi da abokan rigima sai a jam'iyyar NNPP, saboda kai munafiki ne.
Alhajiji na Goda kenan, mataimaki na musamman ga gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Wanda da kalamansa za mu ja labulen shirin a daidai wannan lokaci. A madadin shugaban sashen siyasar Aliyu Safiyan Alhassan da kuma dan uwa abokin aiki Ibrahim Isaac dan uwa Rano, Aminu Yahya Tudun Wadda ke fatan Allah ya kare mu da lafiya.